Allah ce ba mu halicci aljanu da mutane ba sai don su bauta mana. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ban halicci aljanu da mutane ba, Allah ce sai don su kaɗaita ni da bauta. Mun ji dalilin halittar mu? Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah ce ba abin da nake buƙata a gun mutane da aljanu. Allah, meye abin da kake buƙata su yi? Allah ce su kaɗaita ni da bauta. Ma uridu minhum min rizqin. Allah ce bani da buƙatar wani arziki, kowane irin nau'in arziki ne daga gare su. Wa ma uridu an yut'imun. Allah ce kuma bani da buƙatar ciyarwa ko wata buƙata a gunsu. Iya abin da aka halicce ka don shi shine don ka bauta ma Allah. Jama'a, wannan ka zama a ankare da shi. Dalilin zuwanka duniya shine don ka bauta ma Allah. Dalilin zuwanka duniya shine don ka bauta ma Allah. Duk abin da za ka yi a rayuwa, ka sani wannan abun da za ka yin ba shi ne dalilin da ya sa Allah ya halicce ka ba. Allah ya halicce ka ne domin ka kaɗaita shi da bauta. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ba mu ba kenan? Allah sai ya ce ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum, ku bauta ma Ubangijinku wadda ya halicce ku, ya halicci waɗanda suka gabace ku. Kaga kenan alaƙar halittar bauta ne. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, Allah sai ya ce ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, ku bauta ma Ubangijinku wadda ya halicce ku, wato ya halicce ku ne don ku bauta mishi. Wallazina min qablikum, kuma shi ya halicci waɗanda suka gabace ku su ma don su bauta mishi. Allah ce la'allakum tattaqun, don ku zam masu tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah. Jama'a muna fahimta? Irin waɗannan ayoyi da suke nuna dalilin halittar bawa shine kaɗaita Allah da bauta suna nan da yawa a cikin Alkur'ani, suna nan da yawa cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka a kowane lokaci ka zama a farke, dalilin halittarka shine don ka bauta ma Allah. Idan ka rabkana da wannan, ka ɗauki addini wani abu ne kawai da za ka yi shi, amma baka fahimci shine dalilin da ya sa aka halicce ka ba, to za ka yi addini bai bai, ƙarshe kuma Allah ba zai karɓa ba. Kullum ina buga misali, kamar ɗalibi ne da ya tafi jami'a wata jiha ko ya tafi jami'a wata ƙasa. Idan ya isa wannan jami'an, zai je ya samu ƙungiyoyi daban-daban. Kowace ƙasa ya je zai iya samun ƙungiyan ɗalibai 'yan ƙasansu. Ta yiwu ma ya samu ƙungiyan ɗalibai 'yan jiharsa. To inda wannan ɗalibin zai duƙufa da kula da waɗannan ɗalibai waɗanda suka fito daga ƙasa ɗaya ko suka fito daga jiha ɗaya, idan wannan ya samu matsala na jarrabawa zai yi faɗi tashi ya ga yaya za a warware matsalar. Idan wannan ya samu matsala a makaranta za a kore shi, zai yi faɗi tashi ya ga yaya za a warware matsalar. Idan wannan ɗalibin bayi da lafiya zai tashi tsaye ya ga yaya za a yi a yi jinyansa. Idan wannan zai dawo gida bayi da kuɗin jirgi zai yi faɗi tashi ya ga an samar mishi da tiket. Wannan idan zai koma bayi da hanyar komawa zai yi faɗi tashi ya ga an taimaka mishi. Ai duk waɗannan ayyukan ayyukan alkhairi ne. Amma fa idan bai yi abin da ya dace a jami'a ba za ta kore shi. Jama'a mun fahimta? Duk wannan ɗawainiya da zai yi tare da duk abin da yake yin nan ayyukan alkhairi ne, amma idan bai yi abin da ya dace a wajen karatunsa ba, wannan ba zai hana kuma jami'a ta kore shi ba. Jama'a mun fahimta? Dalilin da zai sa a kore shi shine duk abin da yake yin nan ba shi ya kawo shi makarantar ba. Jama'a mun fahimta? Dalilin da zai sa a kore shi, wannan aikin alkhairi da ya dukufa a jami'a Ba shi ya kawo shi jami'a ba. Abin da ya kawo shi jami'a, ya yi karatu, ya samu sakamako mai kyau. To idan ba wannan abin ya yi ba, to zai bar jami'an da ɓacin rai, zai bar jami'ar yana kuka. Jama'a mun fahimta? Tare da cewa abin da yake yin abu ne mai kyau. Duk abin da za ka yi a duniyan nan, idan ba addini ba ne, za ka bar duniya a ɓacin rai. Idan ba addini kai ba, za ka bar duniya a ɓacin rai, za ka bar duniya a cikin takaici. Amma idan ka tsare wannan mafi girman hakki na kaɗaita Allah da bauta, to dukkan waɗannan ayyukan alkhairi da kai, kasuwancinka, ofis ɗinka, nomanka, kiwonka, sana'arka, duka zai zama maka ribar kafa, kuma za ka yi farin ciki da shi. Jama'a muna fahimta? Saboda haka a kowane lokaci ka san cewa dalilin da ya sa Allah ya halicce ka shine don ka bauta mishi. Dalilin da ya sa Allah ya halicce ka shine don ka bauta ma Allah. Kar ka yadda wani abu a rayuwa ya ɗauke maka hankali. Mun fahimci wannan? Abu na biyu, idan ka fahimci cewa dalilin da ya sa Allah ya halicce ka shine don ka kaɗaita shi da bauta, to abu na biyu shine ka sani kuma wannan bautan Allahn kaɗai ake bautawa, ba a haɗa shi da wani a cikin bauta. Allah kaɗai ake bautawa, ba a haɗa Allah da wani a cikin bauta. Shi yasa Allah sai ya zam duk al'ummar da ya ɗaga a bayan ƙasa sai ya turo manzo ko manzanni saboda su zo su nuna wa mutane yayi za a yi addinin. Jama'a muna fahimta? Yanzu ka fahimci Allah ya halicce ka ne domin ka bauta mishi. To yanzu akwai buƙatar kuma ka san yaya ake bautan. Ba da ka za ka yi bautan ba, dole ka san yaya ake wannan bautan. To da yawa a cikin musulmai sun yarda Allah ya halicce su don su bauta mishi, ya wajabtar musu da riko da addini, amma yadda da su yi addinin wannan kuma sai ya zama da ka suke yi. Jama'a mun fahimta? To idan baka ankara ba, za ka ƙara rayuwarka kana yin wani abu da sunan addini kake yi, sai ka je gaba ga Allah a ce ma ba addini kai ba. Jama'a mun fahimta? Kowace al'umma, kowace al'umma Allah sai da ya tada manzo, manzon ya zo ya nuna mata abin da ake nufi da addini. Saboda haka abu na farko da manzanni suka zo da shi don nuna ma bayi meye addini shine kaɗaita shi Allah da bauta.